Wannan makon shirin lafiyarmu zai mai da hankali akan ƙabar mahaifa, wato uterine fibroid, wata matsalar lafiyar haihuwa da mata da yawa suke fama da ita. A Uganda, ƙwararru a fannin lafiya suna ƙara ƙaimi wajen ƙarfafawa masu fama da ƙabar mahaifa neman magani. Wasu daga cikin rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin na wannan makon kenan. Barkanku da sake kasancewa da wani sabon shirin lafiyarmu tare da ni Aisha Mu'azu. Uterine fibroids, wanda ake ayyana shi da leiomyoma a wasu lokuta, ƙari ne da ke tsira a mahaifa. Girmansa ya bambanta sannan baya da cutarwa kamar cansa. Mata da yawa masu fama da ƙarin mahaifa ba sa jin wata alama ta ƙarin a jikinsu. Waɗanda suke fuskantar wata alama ta ƙarin sukan yi fama da zubar jinin al'ada mai yawa, ciwon ciki ko ƙugu da kumburin ciki. Cutar tana iya haifar da rashin haihuwa. Alƙaluman cibiyar lafiya ta ƙasar Amurka NIH sun nuna cewa fibroids lalura ce da ake fama da ita a duniya da ke shafar kaso 80 na mata waɗanda suke tsakanin shekarun haihuwa. Sai dai kuma lalurar ta fi tasiri tsakanin mata baƙaƙen fata da suka haɗa da mata a Afirka. A Uganda, alƙaluman gwamnati sun nuna cewa a duk mata 10, huɗu cikinsu suna fama da ƙabar mahaifa. Duk da cewa akwai hanyoyin da ake bi don a yi maganin wannan yanayin lafiyar, har yanzu mata da yawa suna jinkirin zuwa asibiti neman magani.
Uterine fibroids wani ciwo ne da yake yawan fitowa matan da suka manyanta, wato matan da suka doshi lokacin daina jinin al'ada, inda wani tsiro yake fitowa a mahaifarsu, kuma yana haifar da alamomi kamar ciwon ciki, yawan fitsari da yawan zubar da jinin al'ada. Bisa binciken da aka yi, ciwon yana sa musu rashin lafiya, musamman ma mata baƙaƙen fata kamar a Uganda. Dr. Atuhirwe Suzan likitar mata ce a babbar asibitin ƙwararru ta mata da ke Kampala. Ta ce yayin da tsiron fibroids ke girma, yana iya haifar da zubar da jini mai yawa, da jin zafi, da rashin jin daɗi. Amma duk da haka yawancin mata suna ɗaukar lokaci wajen neman magani.
Some of these women may come in with frequent.
Wasu daga cikin waɗannan matan suna zuwa ne da matsalar yawan yin fitsari, saboda tsiron ya danne mafitsararsu. Wasu kuma na iya fuskantar matsalar rashin yin bahaya. Sannan muna ganin wasu matan da ke zuwa da matsalar rashin haihuwa ko kasa ɗaukar juna biyu.
We may see some women coming in with infertility, failure to conceive.
Jaliat Namuwaya, 'yar shekara 38, ta ga irin wannan alamomi a lokacin da take da shekaru 25. Ta gwada magungunan gargajiya amma hakan bai sa yanayin ya yi sauƙi ba. Sai daga baya Namuwaya ta yanke shawarar neman magani a asibiti.
When I walked to the hospital,
Lokacin da na je asibiti sun ga yadda mahaifata ta toshe saboda tsiron da suke wurin. Sun ba ni wasu magunguna musamman na tsiron.
Jaliat ta ce bisa shawarwarin likitoci an yi mata tiyata, sannan an yi mata allurar hormonal har na tsawon wata 6. Hakan ya dakatar da jinin da take zubarwa na wani lokaci. Amma a farkon shekarar 2023 raɗaɗin ciwo da zubar da jinin ya dawo, kuma hakan ya jefa ta cikin ruɗani.
what could this be? Why is the pain coming?
Menene wannan kuma? Me yasa ciwon ya dawo? Me yasa na kasa ɗaukar juna biyu? Kun sani, a al'ummarmu ta Afirka ana tsangwamar wadda ta kasa samun ciki, kuma yana farawa ne daga mijinka. Wane ne zai so ya zauna da wadda ba ta iya haihuwa? Wasu suna cewa an la'anci wannan matar ne.
Dr. Atuhirwe ta bayyana cewa duk da yake ana samun ƙarancin magungunan wannan larura ta mahaifa, yawancin mata suna tsoron a yi musu tiyata kuma suna gujewa zuwa asibiti.
Not every fibroid has to be removed surgically.
Ba kowane tsiro ba ne ake cire shi ta hanyar tiyata.
There are some that we can actually observe.
Akwai waɗanda za mu iya lura da su a zahiri.
They're not giving you a problem, you can live with them.
Idan ba su da wata matsala, za ka iya rayuwa da su.
Dr. Atuhirwe ta ce akwai kuma wasu hanyoyin magance ciwon iri daban-daban wanda suka haɗa da narkar da tsiron da kuma toshe hanyoyin jini zuwa mahaifa.
Farfesa Annie Beatrice Kihara ita ce shugabar ƙungiyar likitoci mata ta duniya a Afirka. Ta ce yayin da mata ke buƙatar a riƙa duba lafiyarsu akai-akai, ya kamata gwamnatoci su ƙara ƙaimi wajen ganin an samu sauƙin kulawar asibitoci da kuma arha.
Fibroids, you have to first ask pertinent questions like, does she want her
Yawancin tambayoyin da ake fara yi ga masu fama da cutar fibroids shine shin tana son ci gaba da haihuwa? Kuma idan tana fama da matsanancin zubar da jini, waɗanne irin hanyoyi ya kamata ta bi wajen kula da shi? Za mu cire mahaifar ne? Ko za mu cire tsiron ne? Shin za mu yi amfani da wasu hanyoyin ƙayyade iyali da za su iya tantance yawan zubar da jinin da mutum yake fuskanta? Kuma duk waɗannan sun dogara ne akan abin da inshorar lafiya za ta iya biya daga ciki da kuma abin da za ka iya biya daga aljihunka.
Masana sun ce saboda tsadar hanyoyin magance cutar fibroids da kuma matsin lamba da al'umma ke fuskanta na haihuwa, Jaliat da sauran mata a Uganda za su ci gaba da fuskantar wannan matsala ta fibroids.
Shin me kuka sani a game da fibroids, kuma a mahangarku me za a iya yi don a taimaka wa mata masu fama da ƙabar mahaifa a Afirka? Ga ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya daga Abuja.
Ƙarin mahaifa wacce ake kira da fibroid da turanci wani tsiro ne da yake fitarwa a mahaifar mace wacce yakan shafi rashin haihuwa, yakan sa ta rashin haihuwa, sannan kuma yakan sa like all this fluctuating of period. Ni a tunanina, a shawara na ga mata, once kin ji abin da yake that's not normal within your body, I suggest you go to the hospital direct kawai a duba miki don ki san ainihin abin da yake damun ki. Ba wai lallai sai kin zo abu ya zama babba ba sannan zaki zo kina binciken asibiti, which maybe some of us cannot afford.
Akwai abubuwa da yawa da mu mata mukan yi shi da bai kamata ba. Ok, a ce yanzu kana jin wannan, let's say period ɗin nan na mata, mu 'yan mata za mu tashi mu je mu siya magani, ba mu ma san maganin me ba, bara mu je mu sami ko likita ko wanda yana hanyar wancan guri ya gaya mana mene asali ba. Instead za mu tashi kawai mu je mu siya magani mu sha. Mamana a gida, mamana tana da fibroid. Na san irin zafin da take ji. Sanda aka cire mata shine na san ta samu sauƙi, tana yin wasu abubuwa, tana yin fita ta yi ziyara. Mata da yawa yanzu ban san wasu mata sai suna ɓoyewa ina da fibroid because sun san abin yana hana mutum haihuwa. To but in dai haka ne, yana da kyau a ce mu dinga bayyana abin da ke damun mu so that wani ya taimake mu.
Ok, fibroid shi wani kaman ƙwayoyi ne haka da yake tsira ta gefen womb na mace. Wani zubin yakan affecting yanayin al'adanta, kuma wani zubin yakan kamar in al'adan ya kamata ya zo maybe sau ɗaya a wata, wani zubin sau biyu, wani zubin kuma ba za ta gani ba.
Kina tunanin akwai isasshen wayar da kai kan wannan cutar ta fibroid a cikin al'umma kuwa?
Eh, mutane sun san da shi don ko ina duk inda ka je akwai mata. Kuma za ka ji one or two people, za ka ga family sai ka ga ana fama da shi. Ni ma gaskiya aunty ina ta yi fama da shi har ta koma ga Ubangijinta. Ina ga na san su biyu ma ta gefen mamana da babana. So yawanci nakan ji cases wani zubin a online ma sai ka ga ana advert irin magunguna na fibroid ɗin.
Fibroid a tunanina cuta ne da ke hana na mace haihuwa, kuma cuta ne a mahaifa da ke causing pain in na mace tana period, kuma mostly yana hana haihuwa.
Shin me kike ganin ya kamata a yi wajen ganin cewa an taimaka matan da ke fama da wannan cutar ta fibroid?
Ina gani ya kamata a ba su karatu akan cutan, because waƴansu ba su san suna da cutan ba, mostly sai sun yi aure suke sani suna da cutan. Kuma ya kamata in na mace tana da shi, mijinta ta taimaka mata financially kuma life aspects ɗinta. In kuma bata yi aure ba, family ɗin ma su taimaka mata, they shouldn't make her feel bad.
A gaskiya gwamnati ta yi ƙoƙari in ma ba za ta making ɗin shi ya zama Free ba, amma a creating awareness, sannan kuma su kawo kuɗin so that waɗanda ba less privileged za su they will be able to meet up don su iya wannan, and they'll be able to afford for the treatments.
Dr. Maryam Sa'id Awwal wata ƙwararriyar likitar mata ce a asibitin Muhammad Abdullahi Wase da ke Kano. Ta yi mana ƙarin bayani a game da fibroids da matakin da za a iya ɗauka don taimakawa waɗanda suke ɗauke da cutar da sabbin kamuwa da cutar.
Wato shi fibroid, ko mu ce ƙarin mahaifa a Hausance, shi wani tsiro ne wanda yake fitowa a mahaifar mace ya riƙa girma, ya riƙa girma, tamkar ya dai wani lokacin har ma yakan so ya ma fi mahaifar macen girma. Kuma akan same shi ne a wurin mata waɗanda suke suna cikin shekarunsu na ƙuruciya. Wato in muka ce shekaru na ƙuruciya, abin da ya fara daga shekara 15 zuwa shekara 45, har shekaru 45 zuwa 50, akan iya samun mace da ciwon nan na ƙarin mahaifa, wato fibroid. Duk da cewa farkon fitowar shi ɗin nan shi ba yana fitowa ne a daji kamar yadda wasu tsiro sukan yi tsiro a matsayin daji tun farko ba. Kuma akan samu shi wannan fibroid ne a yayin da ƙwayoyin halitta na ita mahaifar mace suka samu waɗansu canje-canje da zai saka su su fara girma. Duk da akwai matan da suke sun fi zama cikin haɗarin kamuwa da fibroid. Duk wata mace da take cikin shekarun ƙuruciya za ta iya kamuwa da ciwon fibroid. Amma akwai matan da sun fi zama haɗarin kamuwa da shi fiye da waɗansu matan. Misali, a duk duniya ma an gano cewa baƙaƙen fata, mu mata baƙaƙen fata, fibroid ɗin nan ya fi yawa a cikinmu. Akwai matan da suke su kuma ba su taɓa haihuwa ba. To su ma suna cikin babban haɗari na kamuwa da fibroid. Dama shi wannan fibroid, abin da ke assasa girman shi sinadaran ƙuruciya wanda mace take fitar da shi daga jikinta duk wata. Duk watan duniya mace tana fitar da wasu sinadaran ƙuruciya wanda su suke kawo ga al'ada, samun ciki da sauransu. To shi wannan fibroid, wannan sinadaran ƙuruciya su ne suke taimaka mishi wurin ya ci gaba da girma. Akwai matan da suke suna da ƙiba, ko kuma matan da suke su a ‘yan uwansu ko danginsu akwai matan da suke su sun taɓa kamuwa da fibroid, wato yana iya zama na gado kenan. In a ce za a zaunar da kowacce a duba cikinta ta hanyar yi mata scanning, za a gano cewa kaso 30 ko 50 na cikin mata bayan shekaru 30 suna ɗauke da fibroid, ko da ko guda ɗaya ne. To kamar yadda na ce, shi ba shi da alamu, shi ciwon fibroid ɗin nan mafi yawanci ba shi da alamu, amma akwai waɗanda sukan samu alamu na shi wannan fibroid. To waɗannan wane alamu ne? Mace takan iya samun rikicewa na al'ada, za ta riƙa ganin jini ba lokacin al'adarta ba, ko kuma a'a, al'ada in ta tashi zuwa yadda ta saba kwanakinta sai ta ɗora akan haka, in ta saba kwana 5 sai ya kai kwana 10 ko 10 ma tana ganin jini. Sannan akwai zubar jini mai yawa lokacin al'ada. Wata al'adarta ba za ta rikice ba, ba za ta ƙara kwanaki ba, amma fa in ta tashi zuwa za ta yi zubar jini na al'ada mara misali, wanda wasu har sai an kai su asibiti an samu an tsaida wannan jini ko an ƙara mata jini. Sannan akwai girman ciki, mace ba ciki ne da ita ba sai ta ga cikinta yana girma tamkar na mai ciki. Wasu ma cikin nasu in ya tashi girma, saboda girman wannan ƙari na mahaifa wato fibroid, har yana ma fin girman wata cikin wata mai cikin. Sannan akwai ciwon baya da ciwon mara. Kuma akwai wasu matan da shi wannan fibroid yakan iya hana su samun ciki su haihu. Duk da akwai matan da shi fibroid ɗin baya hana su haihuwa. Wato ba kowace mai fibroid ce za mu ce tana fama da larurar rashin haihuwa ba. Ga waɗanda suke su suna da ciki kuma suna ɗauke da fibroid, wato ga ciki ga fibroid a lokaci ɗaya.
Rahotannin da muka tanada muku kenan a cikin shirin na wannan makon. A ci gaba da kasancewa da Muryar Amurka domin samun ƙarin bayani a game da lafiya da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai a bibiye mu ta adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com. Mu tara a wani sabon shirin zuwa makon gobe, amma kafin nan ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya.